والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 11 ga watan Al-Muharram a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 13 ga watan biyu shekara watan uku shekara ta 2003 miladiya. Dan ƙarasa karatun littafin mu mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, sannan kuma shine darasi na 121. Za mu tashi babu zikri wa du'a'i. Babu zikri wa du'a'i, wato babin da ya ƙunshi zikiri da kuma yin addu'a. Eh? Sha huɗu ga wata yau? To yau 14 ga watan Bature kenan. عن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: يقول الله تعالى: انا مع عبدي ما ذكرني وتحركت بي شفتاه. اخرجه ابن ماجه وصححه ابن حبان وذكره البخاري تعليقا. An karɓi hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Allah ya da mutum tabbata gare shi ya ce, yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa, ana ma'a abdi, lallai ni ina tare da bawana, ma zakarani, matuƙar ya tunani, wa taharrakat bi shafatahu, matuƙar labbansa sun motsa wajen zikirina. Ubangiji ta ala ya nuna yana tare da bawansa lokacin da bawa yake cikin zikirin Ubangiji, yake cikin ambatan Ubangiji. Wato duk lokacin da aka ce zikiri, ana yin zikiri da zuci, akan kuma yi zikiri da baki. Zikirin da ake yi da zuci, tuna Ubangiji ta'ala dangane da umarninsa ko halinsa, tuna girmansa ta fuskar sunayensa da sifofinsa, tuna izza ta sa, sai hakan ya ja bawa zuwa ga bautata masa, sai hakan kuma ya jagoranci bawa zuwa ga kaucewa saɓawa Ubangiji. Wannan shine zikiri mafi muhimmanci, tuna Allah a zuci. Da haka Allah ce, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah. Kamar tuna Allah a zuci kenan, zakarullah, sai su tuna Allah lokacin da suka aikata alfasha ko kuma suka zalunci kansu ta hanyar sakaci da wani wajibi da Allah ya wajabta su yi ko ba su yi ba. Nan take sai su tuna Allah. Tuna Allah da suke yi da zuci ɗin nan sai tsoro ya kama su. Tsoron nan da zai kama su sakamakon tunanin zuci sai ya gadar musu zikirin harshe, fastaghfiru li dhunubihim, sai su nemi gafaran Ubangiji. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. A ga wannan zikiri ne, zikiri na harshe kuma shi ma zikiri ne. Allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Kuma Allah a tsaye, a zaune da kuma a kwance, ambatan Ubangiji. Ma'ana lokacin da mutum ya tashi zai tashi da ambatan Ubangiji, in ya je zama zai zauna da ambatan Ubangiji, in ya je kwanciya zai kwanta da ambatan Ubangiji. To kuma duk yadda harshen ya kai wajen yin zikiri, ana son su yi tarayya da zuciya. Lokacin da bakin ka ke furta kalmar, zuciyarka na hararo ma'anar wannan kalmar da bakin ka yake faɗa. Dole sai an samu muwafa'a, tarayya da juna tsakanin abin da harshe ke faɗa da abin da zuciya ke tunani. Idan da mutum zai yi zikiri da baki kaɗai, zuciyarsa kuma ba ta tunano abin da baki ke faɗa, wato ya yi zikiri da harshe, zuciyarsa kuma ta zama gafalalliyar zuciya. Irin wannan zikirin ba da tasiri. Dole sai an samu muwafa'a tsakanin abin da harshe ke faɗa da abin da zuciya ta kudurce. Da haka Ubangiji ce, ana ma abdi ma zakarabi, ina tare da bawa na matuƙar ya ambace ni, wa taharrakat bi shafatahu, labbansa suka motsa saboda ni. Wani hadisi a ƙarshen Ibn Majah wa sahahu Ibn Hibban. Ibn Majah ya rawaito, Ibn Hibban ya inganta shi, wa zakarahu al-Bukhari ta'liqan. Imam al-Bukhari ya kawo shi a matsayin hadisi mu'allaq. Mun yi bayani a bayan cewa menene hadisi mu'allaq. Hadisi mu'allaq shine hadisin da ko da aka shafe sanadin sa gaba ɗaya, ko kuma aka shafe tabaka ta farko daga cikin sanadin.
Misali, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga wajen malamin sa al-Humaydi, sai ya shafi al-Imam al-Humaydi, sai ya rawaito daga wajen malamin malamin sa. Duk sunan sa mu'allaq. Abinda aka shafe mutum farko a farkon sanadi, aka shafe mutum ɗaya, sawa'un ɗaya zuwa biyu ko ɗaya har zuwa ƙarshe. Idan an shafe mutum ɗaya ya zama mu'allaq, sawa'un an ƙara ko ba ƙara ba, da aka ƙara an kai ƙarshe ko ba kai ƙarshe ba. Wannan shi da hadisi mu'allaq. Ka'idar hadisi mu'allaq zai zama da isi ne tunda babu sanadi. Dan baka iya hukunci kan matani sai ta hanyar sanadi. Idan sanadi ya kasance ya tsinke, to kaga babu hadisi kenan. Dan ɗaya daga cikin sharuɗa na hadisi ya zama sahihi sai an samu ittisalus sanad, wanda at-ta'liq kuma inqita'un ne fi sanad. Ma awwalul isnad minhu yutlaqu walau ila akhirih mu'allaq. Abinda za mu su ya faɗa kenan. Abinda aka shafe wani abu daga farkon sanadinsa ko da ya zuwa ƙarshe ne, shine mu'allaqu. To sai dai hadisi mu'allaq ya sha bamban samuwarsa a cikin Bukhari ko samuwarsa a cikin waɗansu littattafai. Idan na ce samuwarsa cikin Bukhari, ina nufin cikin Sahihul Bukhari. Dan shi Imam Bukhari mu'allaqat da ya kawo a cikin littafin sa iri biyu ne. Imma wanda ya rawaito shi bi sigati tamrid, kamar ke ruwiya annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala kaza, ko ukiya ko tula, ina ga dan fahimta, an ruwaito, an yi kaito, an ce annabi ya ce kaza. Duk mu'allafin da Bukhari ya buɗe shi ne irin wannan sigar, to yana baka labarin hadisi ne da yake in kana jin yaransa. Amma idan ya kawo shi bi sigatul jazmi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an gane ko? Kaga ya kawo shi ko an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza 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 da sauran. In dai kawo shi sigatul jazmi ba sigatul tamrid ba, to wannan yana baka tabbacin cewa shi a wurin sa sahihi. Sai shi ne ce wa fi sahihi za kathirun fallazi utibihi bi sigatil jazmi khudhi sihhatahu an al-mudaf anhu wa ghayruhu da'if wa la tuhinhu. Ma'ana wa fi sahihi za kathirun, hadisi mu'allaq yana da yawa a cikin Bukhari. Fallazi utibihi bi sigatil jazmi, duk wanda aka kawo shi da siga ta jazmi take yake khudhi sihhatahu, sai ka riki inganta sa cewa sahihi ne, an al-mudaf anhu dangane da wanda aka jingina ba. Ya Abu Hurairah aka jingina to Abu Hurairah ya faɗa, illa annabi aka faɗa to annabi ya faɗa, illa an jingina zuwa ga tabi'i to tabi'i ya faɗa. Wa ghayruhu, dukkan wanda ba kawo da sigatul jazmi ba da to ka ɗauke shi a matsayin hadisi ne da yi wala tuhinhu, amma sai dai laysa bi da'ifin jiddan, inma huwa da'ifun faqat. Ala kulli hal, mu'allaq a cikin Sahih Bukhari in ya kasance bi sigatul jazmi to ya zama sahihi, in ya zama bi sigatul tamridi ya zama da'if. Ban sami sukunin koma zuwa ga wannan balantana inda bai tafi ga Imam Bukhari ya rawaito shi ba. Wa amma Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma amila ibn adam amalan anja lahu min azab Allah min dhikrillah. Akhrajahu Ibn Abi Shayba wa Tabarani bi isnad hasan. An rawaito hadisi daga Mu'adh bin Jabal, Allah ya kare da gare shi. Yace manzo Allah ce ma amila ibn adam amalan, dan adam bai taɓa aikata wani aiki ba an jalahu mafi tsamar da shi min azabin Allah daga azabar Allah mun zikirin Allah sama da zikirin Ubangiji. Wato babu wani aiki da ke nesantar da mutum daga azabar Ubangiji sama da zikirin Ubangiji. An gane ku? Wannan hadisi a ƙarshen Ibn Abi Shayba, al-Imam Ibn Abi Shayba ya rawaito shi wa Tabarani da Imam Tabarani bi isnad al-hasan da isnad hasan. Tabbas hadisi ne sahihi. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke nuna falalar zikiri kenan. To yana daga cikin abin da ke nesantar da mutum daga azabar Allah ta'ala. Kamar yadda wancan wanda yake yana nuna falalar zikiri ta yadda ya nuna mai yin zikiri Allah yana tare da shi. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya a wajen darussa din, tarayyar Ubangiji iri biyu ce. Akwai tarayya amma wadda ta shafi kowa da kowa, abinda malamai ke kira al-ma'iyyatul amma. Akwai al-ma'iyyatul khassa, tarayya ke bantacciya wadda ta shafi waɗansu bayi ban da waɗansu bayi. Idan aka ce Allah yana tare da mu, tarayya ta gaba ɗaya ta kowa da kowa, abin nufi yana tare da dukkan mutane, yana tare da dukkan halittu, mutum da aljan da dabba. Tarayya ta ilimi, ya san abin da muke ciki. Tarayya ta gani, yana kallon kowa daga cikin mu. An gane ko? Tarayya ta ji, yana jin motsin kowa da maganan kowa, da wanda ya bayyana da wanda ya asiranta da wanda ya raka. Da Ubangiji ta ala yana tare da kowa ta wannan fuskar. Tarayya ta mulki, cewa shi ne mamallakin mu. Tarayya ta al-ghalabatu wal qahr, rinjaye, cewa shi ne rinjaye ne akan mu gaba ɗaya. To kaga wannan tarayyar ba bambanci tsakanin mummuni da kafiri, ba bambanci tsakanin aljan Da ɗan adam da mala'ika da dabba duk su ne Allah na tare da kowa ta hanyar waɗannan fuskoki da muka ambata: ilimi, ji, gani, rinjaye, mulki, kudura, irada da sauransu. Amma abin da kira al-ma'iyyatul khassa, tarayya ke kantacciya wanda bayi mummune ne kawai suke rabauta da ita, shi ne yana tare da su da taimakonsa, yana tare da su da ba su nasara, yana tare da su ta hanyar shiryar da su, yana tare da su ta hanyar ba su kariya. To wannan kaga tarayya ce da ta shafi mummune kadai, tarayya ce da take shafan ko da cikin mummune ɗin wanda suka samu siffofin da Allah ya ambace su da cewa yana tare da masu su, kamar ta kawa da misali Allah ce inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun, kamar haƙuri inna Allah ma'as sabirin. An gane ko? Kaga duk wannan ma'iyya wato khassa ce, saboda siffanta da haƙuri sai mutum ya samu ma'iyya khassa bayan ya yi tarayya da sauran bayi cikin ma'iyya amma. To haka kuma zikiri shi ma mutum zai samu ma'iyya khassa shi da Allah na tare da shi. Duka waɗannan guda biyun da suna nuna wato ma'iyya ce wadda ba wadda ɗan bid'a suke tunanin ta a zuci ba, don su ɗan bid'a suna tunanin ma'iyya ta ga jiki ga jiki. Allah na tare da mu, yana takuɗe da mu da zatinsa, wanda ta'ala Allah an zalika uluwan kabira. Allah ya fi ƙarfin ya takuɗe da bayansa subhanahu wa ta'ala. Yana tare da bayi ta fuskar ilimi ne. Da haka ko da ayar da galibi suke kafa hujja da ita, abin da take nuna wa ma'iyyar ilimi. Allah ya ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wa la khamsatin illa huwa sadisuhum wa la adna min dhalik wa la akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawm al-qiyamah inna Allah bi kulli shay'in alim. Da an lura da cikin ayar Ubangiji ya fara buɗe ta da ilimi kuma ya kare ta da ilimi. Allah ta alam tara anna Allah ya'lamu, shin baka da masanar Allah ya san ma fi samawati wa fil ardi, abin da ke cikin sama da kasa, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum bi ilmihi kenan, wa la khamsatin illa huwa sadisuhum bi ilmihi, wa la adna min dhalika wa la akthara illa huwa ma'ahum bi ilmihi aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Kamar mutum ya ce saboda ne sai ce inna Allah bi kulli shay'in alim, kaga jumla ce ta aliliya, da haka alhamza ta zanto alif da tafi da wasali kasa, jumla ta aliliya kenan, inna Allah bi kulli shay'in alim. Ina ga dan fahimta. To kaga wannan tarayya ce ta ilimi, wato ba tarayya ta takuɗuwa da ingan jiki ba. Kaga da ya faɗa cikin suratul hadid ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ƙarshe sai ce wallahi ya ta'maluna basir. Kaga tarayya ce ta gani da aka kawo wallahi ya ta'maluna basir. Kuma in ma mutum ya ɗauki wannan ayar daidai wannan gabar wa huwa ma'akum, Allah yana tare da ku, wani na cewa Allah na takuɗa da mu da gangan jikinsa, farkon ayar sai ta an gane ko. Kuma alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu min as-sama'i wa ma yaruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Sai ya ce thumma stawa 'ala al-'arsh, sannan wa huwa ma'akum. Lalle sun mastawa ala al-arshi ya nuna ya daidaita ta al'arshi da zatin sa, wa huwa ma'akum fa bi ilmihi wa sam'ihi wa basari. Da ta ce wallahi ma ta'maluna basir. Da wani idan kace a ya daidaita ta al'arshi da zatin sa, sannan yana tafi da bayi ko da zatin sa, kai sun kada wala ke. Da haka da akwai ma'iyya amma, akwai ma'iyya khassa. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ما جلس قوم مجلسا يذكرون الله فيه إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare ya ce manzo Allah ce ma jalasa qaumun majlisan yadhkuruna Allah fi, babu yanda za a yi mutane su zauna a wani majalisi suna ambatan Allah cikin sa illa haffatuhum mala'ika, fa sai mala'iku sun zagaye su, wa ghashiyatuhum ar-rahma, sai rahma ta lulluɓe su, wa zakarahum Allah fi man inda, sai kuma Allah ya ambace su fi man indahu a fadar shi ta mala'iku. Wannan hadisi a kan Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito shi. A wata riwaya ta hadisin wanda bata zo cikin wannan littafin ba, akwai kalmar wa nazalat alaihim sakina, wanda a nan gurin malam bai kawo riwayar da take a kan nan ba. Wato kafin a ce wa zakara Allah, da aka ce Allah hafazu malaika wa zakarahum ar-rahma wa nazalat alaihim sakina, sai nutsuwa ta sauka akan su. A wata riwayar kuma daban wanda ita malam bai kawo ta ba, cewa ma jalasa qaumun yadhkuruna Allah ta'ala illa nadahum munadin min as-samai. Bayan da za a mutane su zauna suna ambatan Allah, Wato sai mai kira ya kira su daga sama ya ce da su qumu maghfuran lakum, ku tashi an riga an yi muku gafara. In mutane sun yara sun ambaci Allah. Wannan duk riwayoyi ne ingantattu. To kaga wannan riwaya tana nuna wato ainihin sallar zikiri. To amma me ake nufi da zikiri a wannan hadisin? Domin in ka ƙyale za a ga tafi wanda yake zikiri na wazifa zai iya kafa maka hujja da ya ce babu wanda za a mutane zai yazkuruna Allah, sai ya rubuta kalmar yazkuruna Allah. To a gaskiya idan muna so mu fahimci addini, in muka samu hadisi da riwaya ɗaya sai mu ji inda wannan hadisin ya zo da riwayoyi makamancinta, domin wata riwaya tana fassara wata, wata riwaya tana ƙarawa wata bayani. Idan an ce zikirin Allah kawai aka yi shiru, zikirin wanda yake da harshe na kalmar shahada ya shiga ciki na hailala, zikirin wanda yake da tasbihi ya shiga ciki, karatun alqur'ani ya shiga ciki, ya ɗaya ne kamar yanzu nan gurin muna karanta hadisai muna ana fassara shi ma duk sunan shi zikiri. To ya zan gane wannan hadisi yake nufi? Wannan hadisi kamar yadda ya nuna nan gurin riwayar Muslim da Abu Hurairah ya rawaito, a nan ya zo da wannan lafazin, amma ko da arba'in hadisi gare ka idan ka goma gida ka buɗe za ga hadisin ya zo a cikin arba'in hadis amma da lafazin da ba wannan ba. Sai ce majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. Bayan da mutane su taru a wani ɗaki cikin ɗakunan Allah suna karanta littafin Allah suna darasin shi a tsakanin sai ce illa nazarat alaihim as-sakina wa haffatuhum al-mala'ika wa ghashiyatuhum ar-rahma wa zakarahum Allah fi man indahu. Kan amma da yake yadhkuruna Allah sai yake yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum. A sai me ake nufi da zikiri a nan? Shine tilawatu kitabillahi, mudarasatu kitabillah, dai shine zikirin. Ina fatan kuna fahimta. Dan wacce riwayar ta ƙara yar maka da kai a nan gurin. Sannan idan kana yin sakamakon da yake faruwa bayan an karanta alqur'anin Allah din, an yi darasin shi a tsakankanin mutane, ga rahama ta sauka, ga natsuwa, ga menene. Imam Bukhari sai ya babin da yake nuna saukar natsuwa lokacin da ake karatun alqur'ani. A ƙarƙashin wannan babu sai kawo hadisin Usayd ibn Hudayr, wanda yana zaune a gida shi da ɗansa, da daddare ɗansa yana bacci, shi kuma yana karatun Qur'ani. Ga dokin sa daure, idan ya karanta Qur'ani ya karanta Alqur'ani sai dokin sa rinka tunde kamar zai tsinke daga jikin inda aka daure. Idan ya yi shiru da karatu sai dokin ya koma yadda yake. Ina ba ta fahimta. Idan ya ci gaba da karatu sai dokin ya kala tsalle haka kamar zai tsinke daga turken da aka daure shi. Sai ke rinka rankar dokin nan ya tsinke zai sake yaran nan. Sai ya ajiye ya dora karatun Qur'ani ya je domin ya ga me dokin nan ya ga ya rabu shi. Yana zuwa daidai inda dokin yake daga sama sai ga wasu nan fitile sun yi sama. Tun yana ganin su a daidai na ganin su. Da aka yayi gari sai zo yana faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Yace ga abin da ya gani jiya da dare. Sai manzon Allah ya ce tilka mala'ikatun danat li sautika ya Usay. Mala'iku ne za su sauko don yin sauraron karatun Qur'anin da kake. Yace da ka ci gaba da yi da ka tsaya da sai sun sauko gari ko ya zo. Da sai shi sun suka tafi. Imam Bukhari sai babin saukar natsuwa ko babin saukar mala'iku lokacin da ake karatun Al-Qur'ani. Duka wannan hadisi kuma zai taimaka wajen fahimtar me wannan hadisin. Don saboda kar mutum ya kalaci kalmar yanzu kuma nan Allah ya zai ce abin da ake nufi shine zikiri da ake yi na wazifa da abin da sauransu a cikin da kyalle a zagaye a masallaci. Ko alama wannan bid'a ne ba daga cikin sunna ko ba cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan har mutum ya ce a yana so ya ce maka wannan yana cikin sunna, sai mutum to kai haka ka fahimta yanzu ga gaskiya wannan hadisi. Shin a aikata manzon Allah yayi ko bai ba? Idan yayi a aikace, hadisai sai sun ce a kimar salata, atu zakata da ayoyi da hadisi duk bayanin sallah da zakka. Manzon Allah kuma yayi abin a aikace, sahabbai sun gani ga yadda ya ruku'i, ga yadda ya sujada, ga yadda ya halala, ga yadda ya fita jihadi, ga yadda ya aure, ga yadda ya ba da sadaki, ga sadakin da aka ba da a aure yarsa ko ƴaƴansa. To suka faɗa mana da zai yi zikirin kuma da wadawa suka zagaye kyallan a masallaci suke zikiri. Waye a damansa, Abubakar ko Umar ko Usman ko Sa'ad bin Abi Waqqas ko Abdurrahman bin Auf? Waye riga shiga, waye fita, kalma da suka ga me suka furta, kafa nawa, ɗari ɗari ba ɗaya ko dubu ko mai ne, da wani ƙarfi suka yi, karbin roba ko kuma na adwa ko na menene ko na ƙarfe ne da suka yi. Kaga babu wanda zai kawo maka wannan duk duniya sai dai maka wayo ya yi dabara. Abin da yake da kai kyau zikiri babu kyau, sai ka ce zikiri akwai kyau. Ba shi da mahallin shahidin da muke rigima ba. Mawdu'in da za a yi ne, shin annabi ya yi zikiri cikin jam'i yadda kai annabi ke ce maganar zikiri ba kyau ko da kyau ba akan wannan muke da ni kai mun yi ittifaqi kan zikiri yana da kyau.
Ni da kai mun yi ittifaqi zikiri yana da falala, amma inda muke rikici kayfiyatu zikiri, yaya annabi ya zikiri, yayi cikin jama'a ko bai yi cikin jama'a ba? Ni na ce bai yi ba, kai ka ce yayi. Yanzu kai da aure yayi sai ka kawo hujja, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ka kawo mana hujja da yi da suka a wani masallaci aka yi, a masjid ko ba ko a ina da ina da ina aka yi, kafin hijira ko bayan hijira. Sai ya zai iya kawo ka wannan, sai ya kawo ka kai. Duk wanda ka faɗa masa wannan sai ya gane cewa mara kunya ne, sai kawo masa rufin kunya, to da mutum ya fita zage zage ka san hujjar ta riga ta kasa ke, to sai kai ku ƙyale. Ina fatan kun fahimci wannan. وعنه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما قعد قوم مقعدا لم يذكروا الله فيه ولم يصلوا على النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلا كان عليهم حسرة يوم القيامة. Manzo Allah ce ma qa'ada qaumun maq'adan, ba inda za a yi mutane su zauna a wurin yin zama, lam yadhkuru Allah fihi, ba ta ambaci sunan Allah ba wurin, wa lam yusallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ko bi su salati ga annabi ba, illa kana alaihim hasratan yawm al-qiyamah. Fa sai ya zama abin hasara ranar tashin kiyama. Hasra wato nadama, ba hasara ta mutu wata lokaci ba, nadama abin da mutum zai ci biya ta, me yasa ban ambaci Allah ga lokacin da na zauna wuri kaza ko na tashi wuri kaza. An fahimta ko? To me ne ke shi ta yayin zikir lokacin da aka zauna ka ambaci sunan Allah, haka in ka tashi ka ambaci sunan Allah shine sallama, domin assalam sunan daga cikin sunan Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce assalam sunan cikin sunan Allah, ko ya tafi a tsakankanin ku, ba ka shiga aljanna ne mutum. Bayan Allah ya ce هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام. كذا السلام زي سلام الله. To da haka lokacin da ka zo waje ka ce assalamu alaikum kai zikiri, haka in zaka tashi kuma ka ce assalamu alaikum shi ma kai zikiri. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cewa idan ka zo wurin mutane ka yi sallama, haka in ka tashi zaka tafi ka yi sallama. Yace ta farkon ba ta fi ta ƙarshen muhimmanci ba. An gane ko? Yayin da in zaka zo ba akwai muhimmanci ka ce assalamu alaikum kafin ka shigo, to haka in zaka tafi zaka ce assalamu alaikum. Manzo Allah ce wannan ta farko din kanka ɗauka ta fi ta ƙarshen muhimmanci, muhimmanci su ɗaya. Ka ganin muna ta mata Allah. Sannan manzo Allah ya koya mana kafaratul majlis. Idan ka zauna a wuri, karatu ka saurara, hira aka yi, wata magana aka yi, cinikayya aka kulla, ofis ne, kasuwa ne, in za ka tashi sai kai kafaratul majlis. Kaga shi ya yi zikirin Ubangiji. To duka wanda bai yi wannan ba, irin wannan zikirai da suka tabbata a aikace ga wannan da kun cikin su ne. Na ka mana wannan dan kana ne, to kaga duk wannan lafiya sai an tare an yi zikiri aljama'i. Wanda mu abin da muke inkari shine azzikirin jama'i. Zikirin tare da ake a fara tare a ƙara tare, irin wanda ake da wazifa shi yake inkari. Amma zikiri kowa ya yi ɗaya, wannan shi abin da sunna ta tabbatar. Zikiri kowa ya yi da lafazin da ya tabbata daga bakin manzon Allah, wannan shi abin da sunna ta tabbatar. Kowa ya san kafaratul majlis, idan mutum yana da aure kafin ya tashi zai yi, wanda manzon Allah ya nuna idan kai za a kankare ma zunuban da kai a wannan majalisin kafin ka tashi. To kaga wannan irin su ne wannan hadisi ke magana akai. Wannan hadisi a kan Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, qala hasan ne, yake hadisi ne hasan. وعن ابي ايوب الانصاري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: من قال لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 10 مرات كان كمن اعتق اربعه انفس من ولد اسماعيل. متفق عليه. An duba hadisi daga Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kare da gare shi. Yace manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illa Allah, duka wanda yake la ilaha illa Allah wa la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, ya karanta wannan 10 marratin har sau 10, kana kaman a'taqa arba'ata anfusin min walad Isma'il. Wato ya zama hukuncin sa kamar wanda ya yantar da rai huɗu min walad Isma'il, su ji ɗayan Annabi Isma'il alaihi salam. Wato kana da za a dace karanta wannan sau 10. Ina ga da goma da za a duki ya kuma tabbata da Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. To a nan gurin ba iyakance ma lokacin da za ka yi shi ba, ka iya da safe, ka iya da rana, ka iya da dare, ba iyakance maka ba. Wannan hadisi ya zo da kafa 10, idan ka tashi da wannan niyyar za ka karanta, niyyar za ka samu wannan lada da manzon Allah ya alkawarta cikin hadisi. An fahimta ko? To dan mu ji daɗin zikiri sosai, yana da kyau mu rinka fahimtar me kalmomin suke faɗa. Domin kalmomin su ne hakikanin zikirin, kuma ma'anar kalmar. Ba furta kalma ba idan an ce me kace kace ne ya sani ba. Haka malam ya faɗa. A ya kasance ka san ma'anar kalmar la ilaha illallah wahdahu la sharika la. La ilaha babu abin bauta bisa ga cancanta. Domin lafazin al-ilah yana nufin al-ma'bud.
Haka ake nufi a larabci idan an ce al-ilahu al-ma'bud. Ghalabatul isti'mal, wato yawan amfani da shi da malamai suke, sai aka rinjayar da idan an ce al-ilahu abin da ake nufi al-ma'bud bi haqq, ba kowane ma'bud da kenan, ba kowane abin bauta ba, sai abin bauta na gaske, abin bauta bisa ga cancanta. Da ba akwai dangin abin bauta da yawa, kawai masu bautar Annabi Isa, masu bautar Uzairu, masu bautar mala'iku, masu bautar rana, wata, taurari da sauransu, duk ababen bauta ne. Amma cikin su ba wanda ya cancanta a ce masa al-ma'bud bi haqq, domin kowanne ubudu bi batin lillahi bi haqq, an bauta masa ne ba bisa ga cancanta ba. Amma Allah ne kaɗai wanda ake bauta bisa ga cancanta. Da haka lokacin da kace la ilaha illallah, ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, abin da kalmar take nufi kenan. Wahdahu la sharika lahu, wahdahu shi kaɗai yake Allah bin la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Lahul mulk, mulki gaba ɗaya nashi ne, wato mulkin sama, mulkin kasa, mulkin mutane, mulkin dabbobi, mulkin dukkan na halitta. Wa lahul hamd, kuma shi ne yake cancantar a yabe shi, a gode masa cikin abin da yawa mutum na ni'ima ko cikin abin da ya jarrabe shi da shi na musiba. Idan Ubangiji ta ala ya jarrabe ka da ni'ima, wato jarraba mai kyau kenan, sai ka yi godiya. Haka in ya jarrabe ka da kishiyar haka, talauci, nan ma ka godiya. Domin lafazin alhamdu na nufin nan da ake godewa a kowane hali, a kowane yanayi. Shi yasa magana ke cewa alhamdulillah ala kulli hal. Wato tabbata yabo tabbata ga Allah a kowane hali muka samu kan masu. Muna cikin talauci ko muna cikin wadata, muna cikin lafiya ko muna cikin rashin lafiya. To Allah shine wanda yake da alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shine mai iko akan komai. Suna da wannan a cikin zuciyar mutum kamar yana ƙara jaddada tauhidin sa kenan kowane lokaci. Kuma zai zama mutum yana da falalar da aka ambata kamar a ataka arba'ata an tuku min walad Isma'il. Yana hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Na'am.
Wannan hadisi akwai inda aka rawaito cewa duk wanda ya karanta bayan sallar
Zai zo nan gaba idan kuka haƙuri, duk abin da za ku so ku tambaya kan zikiri, kila abin da za ku tambaya zai zo nan gaba. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: من قال سبحان الله وبحمده 100 مرة خفت عنه خطاياه وان كانت مثل زبد البحر. من قال سبحان الله وبحمده، دي wanda ya karanta سبحان الله وبحمده 100 مرة sai 100, خفت عنه خطاياه, za a karkaɗe mata zunubanka, wa in kanat misla zabadil bahri, ko da zunuban sun kai yawan kumfan teku, zabad kumfan teku. Wato kaga kallon wannan zikirin kenan. A kowane yini ka karanta subhanallahi wa bihamdihi 100, za a kankare maka zunubanka ko da sun kai yawan kumfan teku. To sun zunuban iri biyu ne: akwai zunubai da suke tsakaninka da Ubangiji, akwai zunubai da suke kuma tsakaninka da mutane. Duk mutumin da ya sha giya ko ya ƙarya, duk wannan zunubai ne tsakanin su da Ubangiji. Haka mutumin da ya ci mutu ko islamin annabi zunubai ne tsakanin su da Ubangiji. Amma duk wanda ya sata, ya ɗauki dukiyar wani, ba ya saba Allah, sannan kuma abin yana da alaka da haƙƙin mutane, ko ya dake wani, ko ya zage wani, ko ya cuce wani, ko ya ci mutuncin wani, ko ya sace dukiyar wani, duk wannan ya shafi haƙƙoƙi tsakaninka da sauran mutane. To galibi dukkan zikirai da ake magana ko addu'o'i waɗanda ake cewa sukan kankare zunubin mutum ko da sun kai kaza, ana magana akan zunuban da ke tsakaninka da Allah. Zunubin da ke tsakaninka da mutum, duk zikirin da za ka yi, duk halin da za ka yi, ba za ka kankare maka shi ba sai in shi ne ya yafe maka ko in ka mayar masa da haƙƙinsa. Ya kamata ya fahimci wannan. Dan kar wani ta aka ka ganin wurin duk abin da mutum ya zai je subhanallahi wa bihamdihi sai 100 da safe, ma'ana zurbansa ko da sun kai yawan kuntar da kusa da sun kai. Sai haka dai in tsakaninka da Ubangiji ne, kuma sai ma na tsakaninka da Ubangiji zai akwai sharaɗi, shi ne ka tuba. Lokacin da ka tuba kake karanta wannan, sai su ta kankare zunubin. Amma da ka tuba, ina ya magana kuma? In kana so ka fahimta, karanta ayar da muka jawo ɗari: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. Sai su nemi gafarar Ubangiji. Allah ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa ke gafarta zunubi inda Allah ba? Sai ce wa lam yusirru ala ma fa'alu, ba su ci gaba da zartewa ba akan abin da suka aikata da na sako din, wa hum ya'lamuna, alhali suna cikin sani. Wanda ya ci gaba da zartewa yana yin ne kenan, kaga ba samu tuba ba kenan. Saboda haka istighfari sama za ta ba tasiri sosai ba. Istighfari na yin tasiri ne lokacin da mutum ya kasance ya tuba, ya yi nadama kan abin da yi. Dan irin waɗannan zikirai da suke cikin nan da ma waɗansu wanda ba sa cikin nan, waɗansu ma daga waɗansu hadisai da isai da su ake ribatar waɗansu mutane ba tare da cikakken bayani ba, sai.
Sai mutum ya ga sai duk ma abin da yayi ma Allah ba zai kama shi ba. Dan da yana cewa za a kanta wani zunubi ko da ya kai yawan kuntan teku, yanzu ne ya kai yawan kuntan teku, haka zai kira. Da haka sai ya yi guri ce wannan gobe ce wannan gobe ce wannan ko zai wannan ƙoƙari da safe ƙoƙari da yamma. To da lantana kuma ne wadansu zikiri da ake gaya mutane a Kano, ina jin kuma nan gurin ba ku da ɗarika masu ƙarfi. A Kano akwai zikiri da ake bayarwa ga tarin zunubi, ma'ana duk wanda ya wannan zikirin zai ka tattara zunubi ne. Har kuma sai ake waɗanda ake yawa idan ana yin su suna ɗan suna sabo, don in za ka yi sabo zai cinye ladan ka ne. In ya rasa sabon da zai ci da zunubin da zai ci da kai, to sai cinye ladan ka. Da Allah ka faɗa wa jahili wannan magana ne ba zai ba kuma ba ta addanci da mutum ba zai ba. Har akwai zikirin da za a ba mutum a ce wai idan mutum ya yi wannan zikirin wai idan an je lahira ma sai Allah ya masa ciko, bayan an kankare dukkan zunubin sa akwai rara na abin da har yanzu ba biya ba. To da Allah aka faɗa mutane haka, yawanci ba waɗansu masu mulkin nan da suke ta'addanci, suke sata, suke abubuwa da ba abin da malamai suke karanta musu kenan. Abin da waɗansu malamai suke karanta musu kenan, malaman bid'a. To kaga ya kamata mutane su yaye cewa akwai zunubi tsakaninka da Allah wanda shi ne istighfari da sauran abubuwa suke tasiri kuma in ka tuba baka daina ba. Kuma akwai zunubi tsakaninka da mutane wanda duk tubanka in dai baka nemi mutanen su yafe maka ba ko ka mayar musu, Ubangiji ta Allah ba ya yafe wannan ranar tashin kiyama za ta fitar musu da haƙƙin su. Allah ganar da mu. In ka tuba ka daina ke. وعن جويرية بنت الحارث رضي الله عنها قالت: قال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لقد قلت بعدك أربع كلمات لو وزنت بما قلت منذ اليوم لوزنتهن: سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أخرجه مسلم. Wannan hadisi an karɓo daga Juwairiya bint al-Harith, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tace qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce da laqad kuntu ba'daki arba'a kalimat. Bayan na bar fitan na faɗa wadansu kalmomi guda huɗu, lan yuzlan bima qulti, da za a kwatanta su ko a auna nauyin su da abin da kika faɗa mun yau a duk yau, la waznat hunna, da kalmomin na wasu rinjaye naki. Wato manzo Allah ya faɗa ta ne bayan ya dawo daga masallaci sallar asuba, kafin ya fita ya barta a ɗaki. Bayan ta gama sallar asuba ta ci gaba da zikiri, shi kuma manzo Allah ya tafi masallaci. Bayan ya gama sallar asuba ya gama ganawa da mutane waɗanda ko suke da bukatu a wurin su ko tambayoyi ko wani abu, sannan sai ya shigo gida. Da ya shigo gida sai ya same ta tana zaune a inda ta sallah ba ta tashi ba. Yace me yake ciki? Ai ambatan Allah nake tun da ka daga nan da ambatan Allah. Sai ya ce ni ko bayan na barki din na faɗi kalmomi guda huɗu sau uku. Kaga nan bai faɗi cewa sau uku ba, amma a riwayar hadisin da ke cikin Muslim sai ya nuna sau uku. Na faɗi wasu kalmomi guda huɗu har sau uku kaɗai ya faɗe su, inda za a kwatanta da abin da kika faɗa da na sai da jawabai ta fuskar lada. Wannan sun yi nuna kalmomi da suka fito daga bakin manzon Allah, mutum ya lalace ko wajen zikiri ya fi lada sama da kalmomi wanda ba daga bakin suka fitowa ba. Akwai nau'ikan zikiri da mutane suke wanda ba manzon Allah bai koyar da su ba. Yanzu kaga zikirin da muka karanta na baya, la ilaha illallah wa la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, wannan yana da lafiya daga wajen annabi, sai annabi ne ya faɗa ga yadda ake. An fahimta ko? Yanzu mutanen mai idan sun ga wannan sai da abin da suke la ilaha illallah la a nan suke suka da gaba gaba, wanda ga abin da manzo Allah yake kan gurin la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir misali. Da kuma wannan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi ya ce da kuma wannan wanda manzo Allah ya faɗa subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. To uku wannan zikirin lokacin yin shi ne bayan sallar asuba. Idan mutum ya gama sallar asuba ya gama azkar da aka saba yi da dukkan bayan salloli na subhanallah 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 alhamdulillah alhamdulillah wanda ya saba yi ya gama su, to sai yi wannan kuma subhanallah wa bihamdi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimati. To uku shi ke nan ga Allah yake ya inda za a kwatanta da abin da ta faɗa tun da ya fita daga gida wannan sai ya fi dacewa. To wancan fa yanzu da aka kawo mana mai joriya ta karanta ba, amma tabbas wani lafazza ne wanda suke daga bakinta wanda baya daidai da lafazin da suke daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina ga abin da wani malami zai bayar yau wanda shi kuma darajar sa bata kai rabin rabin abin da ya fito daga bakin joriya matar annabi ba, ya za a kwatanta shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: الباقيات الصالحات لا اله الا الله وسبحان الله والله اكبر والحمد لله ولا حول ولا قوة الا بالله.
Wannan hadisi an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi. Yace manzo Allah ta albaqiyatu salihat, idan kana son ka san me baqiyatu salihat da Allah ya ambace cikin suratul Kahfi, ya ce wal baqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Al baqiyat wanzazzun ayyuka, as-salihat waɗanda suke kyawawa. Idan an ce wanzazze, wanda ladansa baya yankewa ila abadul abidi kenan. An baka sakamako, kana zaune cikin aljanna kana tafiyar ribar ladan abin baya yankewa, su ne albaqiyat kenan cikin ibadoji. As-salihat kuma ingantattu. To sai manzo Allah ce kuna son ku san menene albaqiyatu salihatu? Kamar nan ce eh, sai ce to ga su, su ne la ilaha illallah da kuma subhanallah da wallahu akbar da walhamdulillah da wala hawla wala quwwata illa billah. Kun gane ko? Wannan hadisi akhrajahu an-Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim. Imam an-Nasa'i ya rawaito shi, Ibn Hibban da al-Hakim sun inganta shi. Wannan hadisi ne wanda ba za ku yi ko babu ne ina zuwa. Wannan hadisi a ingantacce ne ko saka babu, yana da alaka da hadisin da ke tafe, bari in karanta shi sai mu haɗa su gaba ɗaya. Wa an Samura ibn Jundub radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أحب الكلام إلى الله أربع لا يضرك بأيهن بدأت: سبحان الله والحمد لله ولا حول ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أخرجه مسلم. Mazala ta ahabbul kalami ila Allah arba'un. Mafi soyuwar zance a wurin Allah, wato cikin jimloli da mutum ke faɗa da baka, jimla ta zance, cikin mafi soyuwar a wurin Allah akwai al'amuran nan guda huɗu. La yadurruka bi ayyihin da zata, duk wanda kuma dama ka fara da ita babu laifi. Akwai subhanallah, akwai alhamdulillah, akwai la ilaha illallah, akwai Allahu akbar. Ma'ana in ka fara da subhanallah ya halatta, in ka fara da la ilaha illallah ya halatta, in ka fara da Allahu akbar ya halatta. Amfanin kawo wannan a nan gurin, wato dan yankin da ya kawo na farko na albaqiyatu salihatu, in ka ga ka iya fara shi la ilaha illallah da subhanallah da Allahu akbar da alhamdulillah da la hawla wala quwwata illa billah. Ina ga dan fahimta. In ka ga dama kuma ka iya subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wa la hawla wala quwwata illa billah la ilaha illallah. Duk wanda ka fara da shi ya halatta. Sannan su waɗannan ba a yi musu adadi cewa ga adadin da za ka ambace su ba. In ka dama ka yi biyu, in ka dama ka yi uku, in ka dama ka yi 100, in ka dama ka yi 1000, gwargwadon yadda ka iya. Ka'idar shi ne dukkan zikirin da ya tabbata cewa manzon Allah ya ba da adadi, to sunna shi ne sai mutum ya yi adadin da manzon Allah ya faɗa din ba tare da ƙari ko rigi ba. Dukkan zikirin da manzon Allah ya bar shi ba tare da adadi ba, to bid'a ne mutum ya iyakance wani adadi ya ce shi za a yi. Sai ka ƙyale shi ko ba abu da kowa ya daidai himmarsa, daidai kwadansa. Ko ba dan bauta. Sannan kuma yadda waɗannan zikirai suke a nan gurin, misali albarka ta sala la ilaha illallah wa subhanallah wallahu akbar wa alhamdulillah wa la hawla wala quwwata illa billah, yadda suke haɗe da garan kai yin sa haɗe. Dan kuma kaga dama kai ɗaukar la ilaha illallah kadai ka yi shi, subhanallah kadai ka yi shi, Allahu akbar kadai ka yi shi, la hawla wala quwwata illa billah kuma kadai ka yi. Amma haɗa su shine yake dacewa da sunna. Ina ga kuna fahimta. Wanda hadisi na Joriya dan ya ce bai fassara kalmomin ba. Abin da yake nufi subhanallah wa bihamdihi, wato tsarki ya tabbatar ma Allah, haka kuma godiya ta tabbata gare shi. Idan an ce tsarki ya tabbata ga Allah, ana nufin kamala da bunƙasa sun tabbata ga Allah. Domin lafazin at-tasbihu abin da yake nufi at-tanzihu, tsarkake Allah, tsarkake Allah daga mai daga dukkan wata tawaya, kamar jahilci tawaya ce, to jahilci ya kori ga Allah. Kamar mantuwa tawaya ce, to mantuwa ta kori ga Allah. Qala ilmu inda rabbi fi kitabillah la yadullu rabbi wala yansa. Gangidi da barci dukkan su tawaya ne dangane da Ubangiji, da haka sun kori ga Allah. La ta'khudhu sinatun wala nawm. Zalunci tawaya ne game da Ubangiji, da haka zalunci ya kori ga Allah. Wala yazlimu rabbuka ahada. Haka mutuwa wato tawaya ce. Wa tawakkal ala hayy alladhi la yamut wa sabbihu bihamdi ila akhir. Idan ka ce bi at-tasbih ko subhanallah, kana nufin dukkan tawaya ta kori ga Allah, dukkan kamala ta tabbata gare shi. Wato duk abin da yake kamala ne to ya tabbata ga Allah. Kaga ilimi kamala ne, ji kamala ne, gani kamala ne, dukkan waɗannan sun tabbata ga Allah. To kuma wajen tabbatarwa da Allah sifofi na kamala, ba wai kawai ka tabbatar masa mai ilimi ka biya ba, eh, mai cikakken ilimi. Dai idan kace mai ilimi, ɗan adam yana da ilimi irin mai Idan kace mai gani, ba mai gani kadai, mai cikakken gani, dan ganin sa na kowa, ilimin sa na kowa, mai ji cikakken ji. Kowane irin sifa da Allah tabbatar da kansa, ba wai tabbatar masa da ita kadai ba, ka tabbatar da ita bisa ga sifa ta sikarta. Domin tabbatar da ita kadai yana nuna ka ba shi wani kaso da kila wani ya iya tarayya da shi. Amma lokacin da kace Allah mai cikakken ji ne, ya nuna sauran mutane cikakken ji gare shi. Allah mai cikakken ilimi ne, sauran mutane su suna cikakken ilimi. Allah ya ce wa ta'ala ka amr ruh kamar ruh min amr rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Dan abin da aka ba ku na ilimi kadan ne ko mutane, amma Allah ne yake da cikakken ilimi. Da haka ya lau masu samawati wa masu ardi, saboda cikakken ilimin sa. Amma ko dan adam idan an maka bayanin kanka ya baka san bayanin kanka ba. Dan idan mutum ya tashi maka jafa'i sai ce gashin su maka nace faɗa min, ba za ka iya bayani ba. Mafi ƙarancin abin da yake kusa da kai kullum sai ka taɓa yin lafiya alwala ba ka san ko nawa ba ne ba. Kaga ai ƙarshen jahilci kenan. Wannan kuma ƙarshen gajiyawa ta ɗan adam kenan. Duk abin da aka baka ne ne na gajiyo ne, amma ilimin Allah shine cikakke. Da haka lokacin da mutum ce subhanallah, yana nufin dukkan kamala ta tabbata ga Allah, tawaya ta koyi ga barinsa, wa bihamdihi kuma godiya ta tabbata gare shi, yabo ya tabbata gare shi, adada khalqihi, yaban nan da godiya ko tsarkin nan da ya tabbata gare shi tare da godiya a gare shi, adada khalqihi, adadin halittunsa, wa rida nafsihi, adadin yardarsa, wa zinata arshihi, adadin nauyin al'arshinsa, wa midada kalimatihi, da adadin ɗigon tare da zai rubuce kalmominsa. Mai kenan? Sakamakon da zaka fito da shi bayan ka karanta wannan sai ka ce to ba adadi. Shi ne kawai. To ba adadi. Domin ya adadin halittar Ubangiji. Yaya yardar Ubangiji take, yaya nauyin kan nawa ne wanda Allah ya siffanta al'arshin cewa mai girma ne, bai taɓa siffanta shi ba sai da girma, rabbul arshil azim. An gane ko? Sannan kuma adadin tawar da za ta rubuta kalmomin Ubangiji wanda Allah ya ce kullu kana al-bahru midadan li kalimati rabbi la nafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi wa lajina bi mithlihi madada ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمد. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا عبد الله، يا عبد الله بن قيس، ألا أدلك على كنز من كنوز الجنة؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. متفق عليه. زاد النسائي: لا ملجأ من الله إلا إليه. Maza Allah ce da Abu Musa al-Ash'ari: ya Abdullah, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna, shin ba zan nuna ma wata taska daga cikin taskokin aljanna ba? Kamar ya ce eh, sai manzo Allah ce la haula wala quwwata illa billah. Ne ta wannan zikirin la haula wala quwwata illa billah taska ce cikin taskokin aljanna. Wato kaga nan na nuna fallan zikirin la haula wala quwwata illa billah. Kuma inda hadisi ya tabbata kenan daidai nan gurin, wato ba sai mutum ya karanta illa billahi al-aliyyil azim ba. An gane ko? La haul, lafazin al-haul yana nufin dabara ko wayo. La haul, babu wata dabara, wala quwwa, babu wani ƙarfi, illa billah, sai tare da Allah. Dabarar ka kadai ba za ta fice ka ba sai tare da taimakon Allah. Ƙarfin ka ba zai fice ka ba sai da ƙarfin Ubangiji ta'ala, sai da taimakon Allah, sai da gamdakatar ɗinsa. Imam Nasa'i ya kara a cikin riwayarsa bayan ya ce la hawla wala quwwata illa billah, sai ce la malja'a min Allah illa ilayh. Wannan karin bayani ne, la malja'a min Allah, babu wata mafaka min Allah da zaka fake wa Allah, illa ilaihi, sai dai ka koma zuwa gare shi. Wato bambancin mulkin Allah da mulkin mutane kenan. Duk cikin mutane wanda duk kake jin tsoro sai ka gudu ka bar shi, sai kuma ya kana jin tsoro sai ka je wurin shi, to na za ka gudu. Amma yanzu a nan ko gwamnatin da ka laifi da ka ƙetare iyaka kamar ko ta da sai dai a tattauna ta hanyoyin diplomasiya don a dawo da kai, amma kada ka kawo tudun mai tsira. Amma Ubangiji ta'ala babu inda zaka je ka guje masa, dan haka la malja'a ila Allah illa ilayhi. Domin duk inda ka ruga a guje ka tafi kana kara matsa kusa da shi ne, in kana tsaye din kuma dama a dab da shi kake. Wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Haka ba da Allah ba inda ɗan adam zai je ya guje wa Ubangiji. Alamar kana zuwa yau sai ka fake wurin shi subhanahu wa ta'ala. Wa an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: Inna ad-du'a huwa al-ibada. An rawaito hadisi daga Nu'man ibn Bashir, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah ya ce inna ad-du'a huwa al-ibada. Da na koma ga hadisin babu lafazin inna, abin da ke lafazin addu'a huwa al-ibada, wato addu'a ita ce ibada. Rawahu al-arba'a wa sahahahu at-Tirmidhi. Malaman hadisin nan guda huɗu, Abu Dawud da Sa'id ibn Majah duk sun rawaito shi, kuma Tirmidhi ya inganta shi, hakika hadisi ne ingantacce. Wa lahu min hadisi Anas marfu'an. Tirmidhi ya rawaito amma riwayar Anas marfu'an, hadisi ne marfu'i bi lafzi da lafazin addu'a mukhul ibada, addu'a ita ce ɓargon ibada. To wannan riwaya ta ƙarshe ta addu'a mukhul ibada hadisi ne da'ifi, amma hadisin addu'a huwa ibada hadisi ne tabbatacce, kuma ya dace ma da faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Ghafir da yake wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ya ce ubangijin ku ya ce ud'uni, ku roke ni, ku kiraye ni, astajib lakum, zan amsa muku. Sai ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati, a madadin ya ce innal ladzina yastakbiruna an da'awati ko an du'a'i, tunda ya ce ud'uni sai ce an ibadati. Kaga addu'a shine ne al ibada. Wato wannan hadisin ya fito da fassarar ayar ne gaba ɗaya. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ba ko manzo Allah yake cewa duk wanda ba roƙon Allah, Allah na fushi da shi. Wato bambanci kenan tsakanin Allah da ɗan adam. Dan adam baya son ka roƙe shi, in ka roƙe shi sai ya fushi, shi kuma Allah sai ka roƙe shi, in ka ki roƙe shi sai ya fushi da kai, in ka ki roƙon Ubangiji. وعن انس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم الدعاء بين الاذان والاقامه لا يرد. ومن كيف ولا حديث من كيف ولا حديث. وله من حديث ابي هريره رضي الله عنه رفعه. Wato Abu Hurairah ya rawaito hadisin daga Annabi ya ce laysa shay'un akrama ala Allah min ad-du'a'i, babu wani abu mafi girma a wajen Allah da bawa zai yi min ad-du'a'i sama da addu'a. Wato ba wani abu mai nauyi mai girma a wajen Allah wanda idan bawa yayi Allah ke ganin wannan abun a matsayin abu mai girma irin addu'a. Wannan ne zai mamaki ya addu'a ta sami wannan. Za ka fahimci wannan idan ka gane cewa ka kalli hadisin addu'a huwal ibada da kuma ayar wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati. Za ka gane cewa gaba ɗayan addu'a, gaba ɗayan kai ibada addu'a ce. Za ka fahimci wannan ta fuska biyu. Fuskar farko, malamai suna kasa addu'a zuwa gida biyu. Akwai du'a wa ibada da du'a mas'ala. Du'a ibada shine ambaton Ubangiji ba tare da ka shirka da roƙon wani abu ba. Lokacin da kace la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, baka roƙi komai. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, baka roƙi komai ba. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, in baka roƙi komai a cikin wannan ba. Tsantsar addu'a ta wa Ubangiji, jingina masa kai da girman mulkinsa. To wannan shi ake nufi du'a ibada, addu'a ta ibada zalla wanda baka roƙi komai a ciki ba. Akwai du'a mas'ala, addu'a ta roƙo wanda ka roƙi Allah wani abu. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta badi'a ya zal ila akhiri. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wannan roƙo ne kai. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masiihid Dajjal. Wannan duk ne kai roƙo ne kai. To ita ce ake kira du'a mas'ala. Wannan ta farko du'a ibada. To da Ubangiji da Allah ce addu'a wal ibada. To kaga wato akwai addu'a wanda yake roƙo ne tsantsa, kaga ibada ce. Haka akwai addu'a wanda take kuma ibada ce tsantsa ba roƙo, ita ma ibada ce. Don ba dan ka san ya cancanci a roƙe shi ba, ba za ka roƙe shi ba. Sanin ka cewa mai gafara ne, sai ka nemi gafara a wajensa. Mai rahama ne, sai ka nemi rahama a wajensa. Yaddar ka da wannan kuma ai ibada ce ita kanta. Wannan na farko kenan. Sannan na biyu, babu wata ibada daga cikin ibadoji face sai addu'a na cikin ta. Dauki sallah, mafi girman abin da ake karantawa a cikin sallah shine ne suratul Fatiha, ta ƙunshi addu'a. Domin lokacin da mutum ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce hamadani abdi. Arrahmanir rahim, Allah zai ce asna alayya abdi, bawa na yabe ni. Maliki yawmiddin, Allah zai ce majjadani abdi.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah zai ce hadha bayni wa bayna abdi. Idan sai ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim wala, sai Allah ce haula'i li abdi wa li abdi ma sa'ala. Kaga farkon suratul Fatiha du'a ibada ne, ƙarshen ta kuma du'a mas'ala ne. Ita kuma sai da ita sallah za ta yi, in babu ita babu sallah. Wanda zaka sai gaba ɗaya wato ibada din mai ce, wato sallar mai ce gaba ɗaya addu'a ce. Wannan fa idan ma aka ce idan kuma ka tuna cewa abin zai kara fitowa, idan ka tuna cewa wato ainihin lokacin da kace Allahu akbar sai kabbara, daga cikin abin da zaka yi da farko zaka yi du'a wal istiftah, tunda maza Allah yana addu'ar istiftah wanda addu'a ce. Daga nan sai kai isti'aza, addu'a ce. Daga nan sai kai basmala, sannan sai ka shiga cikin karatun Fatiha. Idan ka yi cikin tasbihi za ka yi du'a wa ibada. Idan ka cikin rukuyi kai, idan ka zo cikin sujada kuma za ka yi du'a wa mas'ala. Idan ka zo karatun tahiyya za ka yi du'a wa ibada, du'a wa mas'ala duk a ciki. Idan ka zo ƙarshen karatu duk gaba ɗaya sai gaba ɗaya a cikin addu'a wani ibada. Sannan lokacin da ka bayar da zakka, ce ana cikin zakka babu wani zikiri da ake, babu wata addu'a da ake. Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Magana da karɓi zakar kuma sai addu'a, tunda Allah ce wa salli alaihim. Da iyalan gidan Ali Abu Aufa suka kawo da manzo Allah ya karɓa sai ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Kaga addu'a ta shiga cikin ne zakka, dan gashi Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Haka in ka shiga cikin azumi, ayoyin da suke maganar azumi, an faro maganar azumi an yi rabi ba a ƙarasa ba, a tsakiya sai a kawo ayar addu'a. An fara da ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Ayar ƙarshe wa inna lakum laysa siyam rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. A tsakiya sai aka kawo za ta alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Haka in ka ɗauki aikin haji kuma duk addu'a ce a cikin. Fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda ذكرى. ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا. والله يعني بقى addu'a ce shi ma'ana babu wata ibada wadda da waya ka samu ta ibada wadda addu'a ba ta cikin ta. Wannan shi ne hikimar da manzo Allah ya jumla ce kai ce addu'a huwa ibada. Idan ga dama da sai ce addu'a ibada, amma sai kawo huwa wani damir al-fasl bayna al-mubtada wal khabar. Wannan damir din abin da yake nunawa takaituwar khabar din a cikin mubtada. A nan gurin menene mubtada? Addu'a. Menene kuma khabar? Al-ibada. Sai aka kawo huwa a tsakiya wanda ko ba shi dole na iya zama. To amma amfanin kawo shi tattaruwar gaba ɗaya khabar din a cikin mubtada ko tattaruwar mubtada din a cikin khabar. Ma'ana gaba ɗaya ba komai ne ibada ba sai addu'a, ko ba komai ne addu'a ba sai ibada. Gaskiya da fatan fahimta. Wannan hadisi haka ce laysa shay'un akrama ala Allah min addu'a. Ibn Hibban ya inganta shi da Hakim. Hadisi ne hasan ko saka babu. Wannan hadisi ko ya ce wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam addu'a bayna al-adhan wal iqamati la yuraddu. Wato addu'a a tsakanin iqama da kiran sallah la yuraddu, ba a mayar da ita baya, karɓaɓɓiya ce. A wata riwaya cewa yi addu'a bainal azan wal iqama mustajabun fad'u. Addu'a tsakanin kiran sallah da iqama karɓaɓɓiya ce, dan haka ku yi addu'a. A ganin lokacin da aka kiran sallah a masallaci kafin a yi iqama, wannan lokacin da ke tsakanin kiran sallah da iqama din lokaci ne na ansa addu'a ga duk wanda yake da buƙata a wurin Ubangiji, mace ko namiji. Wani hadisi akhrajahu an-Nasa'i wa ghayruhu wa sahahahu Ibn Hibban wa ghayruhu. وعن سلمان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن ربكم حيي كريم يستحيي من عباده. حيي شنو ده حديث yake a wannan gar muta hayyin hayyun كريم يستحيي من عباده إذا يستحيي من عبده إذا رفع يديه إليه أن يردهما صفرا. أخرجه الأربعة إلا النسائي وصححه الحاكم. Wani hadisi ya ce manzo Allah ya ce inna rabbakum hayyun karimun, lalle Ubangijinku mai jin kunya ne, Sannan ko mai karanci ne. Yaya jin kunyar Ubangiji take? Sifa ce da ta shafe shi, shi kadai ya san kaifiyarta, amma ya tabbatar wa kansa ita, dole mu tabbatar masa ba tare da mun yi tawilin ta ba. Sannan karimu mai karamci ne. Yasahi min abdihi, Ubangiji na jin kunyar bawansa, idza rafa'a yadayhi ilayhi, idan ya daga hannunsa zuwa gare shi, an yaruddahuma sifran, ya dawo masa da su sifir, ba komai. Dama lafazin sifir yana nufin wato zero, ba komai. Akhrajahu al-arba'a illa an-nasa'i wa sahahahu al-hakim. وعن عمر رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا مد يديه في الدعاء لم يردهما حتى يمسح بهما وجهه. أخرجه الترمذي وله شواهد، منها حديث ابن عباس رضي الله عنهما عند أبي داود وغيره، ومجموعها يقضي بأنه حديث حسن. An taɓa hadisi daga Umar dan Khattab, ya ce manzo Allah ya kasance idan ya yi addu'a yakan daga, manzo Allah ya kasance idan ya mika hannunsa sama yayin da ya addu'a, lam yurdahu ba, baya dawo da hannunsa ya sauke su, hatta yansa bihi ma wajhahu, har sai ya shafi fuskar sa da su. A karɓar Tirmidhi ya rawaito shi. Sai ce wa lahu shawahid. Wannan hadisi yana da hadisan da suke masa shaida. Minha, daga cikin su akwai hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin da Ibn Abbas ya rawaito inda Abi Dawud, yana cikin sunan Abi Dawud da ghairihi da wani sa. Wa majmu'uha, idan ka tattara su duka, yaka bi annahu hadithun hasan, mafi karanci ka iya cewa hadisi ne haka. Haka sai Ibn Hajar ya faɗa, amma nuqad al-hadith qadiman wa hadisan sun bai tantar da hadisin. Sheikh Nasir bin Albani ya dogon bayani akan sa a cikin sunan abin da da'ifu sunan Tirmidhi ƙarƙashin hadisi na 370, ko cikin Irwa'ul Ghalil ƙarƙashin hadisi na 433, wanda ya bayani fillah fillah, ba yadda za a hadisi ne kai labari. An fahimta ko? In ta fuskar inganci ne wani kai labari ba, amma cewa annabi na daga hannu, wannan an yi hadisi ne na mutawatir, yana daga cikin abin da mutawatir da Imam Muslim ya kawo. Hadisin al-Mustafa al-Khuffaini cewa annabi ya shafa kan zafi, hadisin daga hannu idan ya addu'a, dukkan su mutawatir ne. Amma sai yana shafa a da ya ga addu'a sai sauke hannunsa. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. Manzo Allah ke cewa inna aula an-nas bi yawm al-qiyama, mafi kusancin mutane gare ni ranar tashin kiyama, aktsaruhum alayya salatan, su da wanda suka fi yawaita salati gare ni. Akhrajahu at-Tirmidhi, Imam at-Tirmidhi ya rawaito, wa sahahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta shi, sai da hadisi ne da'ifi. Hadisin na salatin annabi yana da falala, yana falalarsa ta tabbata cikin waɗansu hadisan daban, duk da wannan din bai kai labari ba, amma wannan baya ne hadisin salati din baya da falala, da wani fallan ta tabbata cikin waɗansu hadisai daban, wato cikin Bukhari ko Muslim da sauransu. Wanda zai yi tunawa yanzu misali hadisin da maza Allah ke cewa idan kun gane kiran sallah ku faɗa abin da mai kiran sallah ke faɗa, sai wajen hayya ala salat da hayya ala fala za ku ci la hawla wala quwwata illa billah. Yace summa sallu alayya, ana gama kiran sallah sai ku yi salati, fa innahu man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashra, domin duk wanda ya salati ɗaya Allah zai masa goma. To kaga wannan tabbatacce ne cikin sahih Muslim. Thumma sallu li wasila, sannan sai kuma ku roƙa mun wasila, shine Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salatu al-qa'ima ati Muhammadan min wasilata wal fadila. To kaga wannan na nuna falalan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya Annabi salati sai Allah zai masa goma, da sauran waɗansu hadisai kuma daban. Ya isa salatin Annabi falala cewa babu yanda za a yi mutum ya yi sallah ba tare da ya yi salati ba kuma ya kasance sallarsa ta zama cikakkiya, domin a karatun tahiyya dole sai da salati ga Annabi. Wanda bai salati ga Annabi ana ƙirga tahiyyarsa tawayayya. Waɗansu malaman ba suna ganin bata yi ba, tahiyya ba ta zama cikakkiya ba tun da kai salatin Annabi ba. Ba wai ta yi sallah kaɗai ba, tahiyyar ma kanta ba ta yi ba. Kaga in tahiyya ko ba ta yi ba, sallar ka akwai rudariya. وعن شداد بن أوس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سيد الاستغفار أن يقول العبد اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Magana ce sayyidul istighfari, idan kuna son ku san shugaban istighfari, an ya kula al-abdu, bawa ya ce Allahumma anta rabbi. Lafazin Allahumma daidai take daidai yake da kace ya Allahu. Dan haka idan an kawo lafazin Allahu ba dai ya kawo ya, amma idan an kawo Allahumma ba a kawo ya kuma daga farko. Ba za ka ce ya Allahumma ba a larabci.
Saboda Allahu din shi ne lafzul jalala, mim din da ke da shadda daga ƙarshe ita ce a madadin ya'un nida'i da ta shafe a farko. Da haka la yajma'u bayna al-iwa bayna al-badal wal mubdal minhu. Shi yasa suke cewa ba za ka ce ba ya Allahumma, sai dai a darura shari'a an je da cewa inni idza ma hadatha al-alama aqulu yallahumma yallahumma, wanda kuma darura ce shari'a ba aka fahimta da shi a larabci. Allahumma wato ya Allah, anta rabbi, kai da Ubangiji na, la ilaha illa ant, babu abin bauta bisa ga cancanta sai kai. Khalaqatani, kai ne ka halicce ni, ka samar da ni daga babu, ka kuma ci gaba da kulawa da ni. Wato domin lafazin alkhalqu yana ɗaukar ma'ana biyu ne. Akwai alkhalq bi ma'ana al-ijad min al-adam, samar da mutum daga babu, sunan shi alkhalqu a larabci. Sannan kuma akwai alkhalqu bi ma'ana tahwil shay ila shay'in akhar, wato canja abu daga wannan yanayi zuwa wannan yanayi, ana ce masa alkhalq. To Allah ya samar da mu daga babu, sannan kuma ya canja mu daga yanayi zuwa yanayi, daga digon mani zuwa gudan jini, daga gudan jini zuwa ga tsoka, har zuwa gina jaririn mutum, har zuwa ga haihuwar dan adam, har zuwa ga yanzu girma da sauransu, har ya tsufa kuma har ya mutu. Kaga alkhalqu kenan, khalaqta ni, kai ne ka halicce ni. Wa ana abduka, ni kuma ni ne bawanka, bawan da ka halitta, bawan da ya cancanta da ya ɗauka kai ne ka cancanta da bauta. Wa ana ala ahdika wa wa'dika, ina nan kan alƙawalinka da alƙawalinka mastata'tu, gurgurdan yadda na sami iko. Al'ahadu na farko suka ce shine alƙawarin da dan adam ya ci tsakanin shi da Ubangiji tun lokacin gaba ɗaya muna gurgurdan ƙwayar zarra, muna gadon bayan ko tsatsan Annabi Adam alaihi salam, da Allah ya ce alastu bi rabbikum, duk halittun duniya suka ce bala, mun yadda kai ne Ubangiji mu. Wannan shine al'ahad, alƙawari ne. Amma za ga wani ya zo duniya ya saba, ya yi kiristanci ko yahudanci, ya manta da wancan alƙawari da yake tun farko. Wa'ad, bayan an turo maka da manzo ka gane gaskiyar manzon, abin da rage shi ne bin manzon, shi da wala ala ahadika wa wa'dika mastafat. Ko kuma ka ɗauka al'ahad shine alƙawarin bauta ta Allah, alwa'd wato alƙawari da Allah zai tashi kiyama, lalle bai yi ka danka da ba zai tashi kiyama dan ya maka hisabi. Ina kan wannan ko bisa ga wannan nake mastafat gurgudan iko da mutumin da yake kan wancan alƙawari ya san cewa lallai an halicce shi dan bauta, kuma ya san cewa lallai yana raye a duniya dan wata rana zai mutu, to kaga za ga yana kwazo wajen biyar Allah ta'ala. Abin da aka ce yi yana ƙoƙarin yi, abin da aka ce ya bari yana yi iyakacin ƙoƙarin sa ya ga bari. A'udhu bika min sharri ma sanat, ina neman tsarin ka daga sharrin abin da na aikata. Abu'u laka bi ni'matika alayya, ina maka itirafi da ni'imar da kai mu, wato na yarda duk abin da yake tare da ni na ni'ima, kuɗi ko ƴaƴa ko mukami ko ilimi ko dukkan abin da yake tare da shi, wannan naka ne, kai ne kaga dama ka ne ni. Wa abu'u laka bi dhanbi, kuma ina itirafi da zunubi na cewa lalle na yi zunubi ya Ubangiji, na saba maka, dan haka fa ka ne ka gafarta mu. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, don ba mai gafarta zunubi sai kai. Wannan sayyidul istighfari Ibn al-Qayyim ya yi masa kyakkyawan tafsiri da bayani a farkon farkon littafin sa mai suna Al-Wabil as-Sayyib min al-Kalim at-Tayyib. Da haka ɗalibai su koma zuwa gare shi wajen fahimtar bayanin sa, yana da matuƙar kyau. Ko kuma Imam Nawawi a cikin littafin Al-Azkar shi ma yayi bayani, yayi filla filla bayanin ma'anonin wannan istighfari, wato ya ƙunshi bangarori da dama na tauhidi. A sahih al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يدع هؤلاء الكلمات حين يمسي وحين يصبح. Abdullahi da Umar yake manzo Allah bai taɓa barin waɗannan kalmomin ba lokacin da ya kai safiya ko kuma yammaci. Yakan ce Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. أخرجه النسائي وابن ماجه وصححه الحاكم. Abinda hadisi ke Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dini, ya Ubangiji ina neman, ina roƙonka lafiya ko waraka fi dini cikin addini na, yanzu warakake cikin addini, ba na shirka, ba na biɗa, ba na riya cikin maganganuna. Wa duniyaya, ina neman waraka kuma a duniyata, ya kasance baka jarrabe ni da cutukan da ba zan iya jure musu ba. Wa ahli, ina neman waraka a cikin iyalina, ka sa in zama ni'ima a gare su, su ma su zama to ni'ima a gare ni, kada in wahalce su kasu wahalce ni. Wa mali, ka sa min waraka a cikin dukiyata, In neme ta hanyar halal ba ta hanyar haramun ba, kuma in kace ta hanyar da ka yarda da ita ba ta hanyar da baka yarda da ita ba. Dai shi ne waraka a cikin dukiya. Allahumma astur aurati, ya Allah ka suturce al'aurata, wa amin rawati, ka amintar da firgici na. Rawa tsoro ko firgici, amin rawati ka amintar da firgici na ko tsoro na. Wa hafazni min bayni yadayya, ka tsare ni ta gabana, wa min khalfi da ta bayana, wa an yamini da ta damana, wa an shimali da ta hagudina, wa min fawqi ka tsare ni ta samana. Wato ta ko ina aka kawo farmaki ka bani tsaro. Wa a'udhu bi azamatika an ughtala min tahti, ya Allah ina neman tsari da azamarka da girmanka an ughtala daga ashammace ni min tahti daga kasa da a tsana mu wani koko da zan fada ka kare ni. Wato kaga a nan gurin manzo Allah ba mutum samfuri na addu'a wanda ta shafi ko ina, ko ina ka samu tsaro. Shi yasa Ibn Qayyim yake cewa babu abu mai baiwa dan adam kariya irin zikirin Allah da kuma addu'a, tare suke da juna. Yace su ne hakikanin kariyar da idan mutum yana tare da yana cikin wata ganuwa da huda shi za ta yi wahala, sai ta kulla maka sai ka kana sallakewa. Ubangiji ta Allah na baka gamin da katar kana ketarewa. Yake to kuma zikirin Allah abu ne da za ku yi ta rigima da ke dan tun da ya riga ya san shine ganuwar ka zai ta ƙoƙarin ya sa ka zama gaban lallai karkai. Yau ya hana ka, gobe ya ka san, yau ya ka san, amma kana ƙoƙarin kana son ƙarfin sa, sai ga Ubangiji ta Allah ya riga ya abin nan ya shiga tsakaninka da shi. Wannan hadisi a karjahu an-Nasa'i wa Ibn Majah wa sahahahu al-Hakim. Hadisi ne sahihi. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ابن عمر يقول الله كفنتنا اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول آفيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. فقال الله كفنتنا اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك، يا الله إلا neman tsarinka daga gushewar ni'imarka, ni'imar da ka bani kar ka sa ta gushe. Wa tahawul afiyatik, ina neman tsarinka daga canjawar warakarka, warakar da ka bani kar ta canja ta zama cuta. Wa fujaa'ati nikmatik, ina neman tsarinka daga zuwan musibarka bagatatan. Fuja'a ko faj'a wato zuwan abu bagata ba tare da mutum yayi aune ba. Wa jami'i sakhatik, kuma ina neman tsarinka daga dukkan fushinka. Wato kaga nan duk manzon Allah na koya mana ababan da za mu rinka yi a matsayin zikiri da kariya da kuma addu'a. Wannan hadisi ya karjahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Wa an Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. Manzo Allah ya kasance na cewa Allahumma inni a'udhu bika min ghalabati ad-dayn, ya Ubangiji ina neman tsarinka daga rinjayen bashi, wani bashi ya zo ya gagare ni na shina ka tafiya, haka bashi akwai matsala a cikin sa. Wa ghalabati al-adu, ina neman tsarinka daga cin nasarar abokin adawa a kaina. Wa shamatatil a'da, ina neman tsarinka daga dariyar keta ta abokan adawa. Shamata shine dariyar keta, an gane ko? Abokin adawa in ga ya maka dariya to lalle ka shiga cikin halin gaga da kai kenan. To kaga cikin wannan duk kowa da cikin waɗannan matsaloli, akwai wanda bashi ya rasa ya rasa da zai biya, akwai wanda abokan adawa sun sa su dawa, akwai wanda da sauransu da gashi nan. Wa an Burairah radiyallahu anhu, wannan hadisi sai ne. Wa an Burairah radiyallahu anhu qala sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rajulan, manzo Allah ya ji wani mutum ya kula yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Manzo Allah ya ji wani mutum ya karanta addu'ar wannan a haka. Me yake? Allahumma inni as'aluka, ya Allah ni ina roƙonka, bi anni ashhadu annaka anta Allah, ina roƙonka dan cewa ni na shaida kai ne abin bauta shi kadai, la ilaha illa anta, babu bauta bisa ga cancanta ta kai. Kaga yana tawassuli da kalmar shahadarsa, as'aluka bi kaza ai bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta, shaidawar da nake cewa kai kadai abin bauta, da wannan nake roƙonka, dan wannan nake roƙonka. Al-ahad, kai ne kaɗai take wanda bai da nabiyu. To wani mutum al-ahad ya zama banda wahid, idan ce wahid shine zai samu samin da salis da rabi, amma ahad na ɗayan da bai da na biyu kaɗaitacce kenan. As-samad wanda duk ake buƙata ake nufata da buƙata.
As-samad ay allazi taqsiduhu al-khalaiq kulluha bi hajatiha. Dukkan halittu su suka nufata da bukatunsu, shine as-samad. Kun gane ku? Allazi lam yalid wa lam yulad, wanda bai haifa ba, ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ko ba da wani makamanci tare da shi. Haka ya faɗa cikin addu'arsa. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كما قال الله لقد سأل الله باسمه الذي إذا سئل به أعطى. حقيقة يا روكي الله da sunan da in an roƙe shi da shi zai bayar, wa idza du'iya bihi ajaba, idan an kiraye shi da shi zai ansa subhanahu wa ta'ala. Wato wannan ismul azam kenan, ismul azam yana cikin wannan hadisi ne ingantacce, akhrajahu al-arba'a wa sahahahu Ibn Hibban. Wato mutum sai Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an tarzuqani ilman nafi'an wa rizqan wasi'an. Wani abin da kana gani kenan. Maza Allah ya kawo abin da ake tawassuli din, amma bai kawo abin da ya roƙa ba dan ya rufa mata asiri. Ina mata bai da sai kawo me yayi tawassuli da shi, me ya faɗa kafin ya faɗi buƙatar. Dan wannan abin da ya faɗa bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al, dole fadan ciki kafin ya faɗin buƙatar. Da ya daidai fadan cin kafin ya faɗi buƙatar sai manzo Allah ya yanke. Dan wannan shine ya shafe mu namiji. Abin da ya buƙatar ka kuma wa yake ka a cikin kuma buƙatar ka daban, sai ka faɗi ta ke kuma idan kai. Sai ga Allah ya hakika ya roƙi Allah da sunan da ya yi kira shi da shi ya ansa. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اذا اصبح يقول اللهم بك اصبحنا وبك امسينا وبك نحيا وبك نموت واليك النشور. واذا امسى قال مثل ذلك الا انه قال واليك المصير. اخرجه الاربعه. Abu Hurairah ya ce manzo Allah ya kasance idan ya waye gari yakan ce Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka an-nushur. Haka yake faɗa da safe. Idan da yamma ne kuma sai ya maimaita, sai ƙarshen kawai zai ce wa ilaikal masir. Idan da yamma ne ƙarshen ne kawai sabon mai, inda safe ne wa ilaikal nusur, inda yamma ne wa ilaikal masir. Da yake nufi Allahumma bika asbahna, ya Ubangiji da taimakonka ne ko gudanarwanka muka kawo safiya, shine bika, an gane ko? Wa bika amsaina, da gudanarwar ne muka kawo yamma, wa bika nahaya, ƙarƙashin kulawarka ne muke rayuwa, wa bika da mutu, da kudurarka ne ko muke mutuwa, wa ilaikal nusur, zuwa gare ko za a tara mutane ranar tashin kiyama. An gane ko? An-nusur kenan. Wato ko kuma bika na mut, wato a gare ka muke mutuwa. Ana fassara al-maut ko da mutuwa ko da yin barci. Wa ilayka nusur, zuwa gare ka kuma za mu sake farfadowa, ma'ana mun farka daga bacci kenan. Ko dai taruwa a ranar tashin kiyama ko farkawa daga bacci, duk yana ɗaukar wannan ma'anar. Yau za an sa in ko da yamma manzo Allah ya kai kana misala zalika sai faɗa hakan, amma illa annahu qala ilayka al-masir, zuwa gare ka makoma take. Wannan hadisi ya karja al-arba'a. Kaga wannan cikin zikirin safe da yamma kenan. Wa an Anas qala kana akthar du'a rasulillah, an ya ce mafi yawan addu'ar annabi ya kasance na cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wato ya Ubangiji ka ba mu kyakkyawa a nan duniya kuma ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsamar da mu daga azabar wuta. وعن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو، فقال الله كفن في يكن الدعاء سيكلي اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي واسرافي في امري وما انت اعلم به مني، اللهم اغفر لي جدي وهزلي وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي، اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. Waɗannan ba su ne zikiran da annabi ke da safe ɗin ko da yamma, da safe ko da yamma, ko da rana ko da dare. A cikin ba inda aka ce gashi ya kira wani ya ce zo mu tare, duk kuna gani kame ya kulu, kame ya kulu. Ina ba kuna fahimta. Kaga shi kadai ke ba wai tare mutane ke sitar ba. Shehi ya shi kadai, muridi ya shi kadai a gida, namiji ya shi kadai, mace ma ta yi kadai, kowa ya shi kadai. Ba sai an kirawo mutane ba sun taru suna yi, ko ba haka ba? Abu Musa ya ce manzo Allah ya kasance da yin addu'a, yakan ce Allahumma ighfir li khati'ati, ya Allah ka gafarta min kuskure na, wa jahli da jahilci na, ƙarancin ilimi na, abin da na bisa ga ƙarancin ilimi, wa israfi da ƙetar iyakata fi amri cikin al'amari na, Dan adam kisma kansa iyaka shine ya yi abin da Allah bai ce yayi ba. Wa ma anta a'lamu bihi minni, da kuma abin da kai ne ka fi ni sanin shi ma game da ni fiye da ni. Allahumma ighfir li jaddi, ya Allah gafarta min abin da na yi da gaske, wa hazli, da abin da na yi da wargi ba da gaske nake da shi ba, wa khata'i, abin da na yi na kuskure, wa amdi, da abin da na yi da ganganci, wa kullu zalika indi, dukkan haka akwai tare da ni. Wannan yana tawadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ce Allahumma ighfir li ma qaddamta, ya Allah ka gafarta min abin da na gabatar, wa ma akhartu, da abin da na jinkirta ban gabatar da shi ba, wa ma asrartu, da abin da na sirranta, wa ma a'lantu, da abin da na bayyana, wa ma anta a'lamu bihi minni, da abin da kai ka fi ni sanin shi sama da ni. Anta al-muqaddim, kai ne mai gabatar da abubuwan da kaso gabatarwa, wa anta al-mu'akhir, kai kake jinkirtar da abubuwan da kaso ka jinkirtar da su, wa anta ala kulli shay'in qadir, kuma kai ne mai iko kan komai. Wani hadisi muttafaqun alayhi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yaqul Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati ilayha ma'adi, waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar. Abu Hurairah ya ce manzo Allah ya kasance yana cewa Allahumma aslih li dini, ya Allah ka inganta min addini na, allazi huwa ismatu amri, wanda shine kashin bayan al'amari na, cikin al'amari na, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, ka inganta min duniya ta wanda yake duka rayuwa, kar ta kuntata, kar wahala ta yawa cikin ta, wa aslih li akhirati allati ilayha ma'adi, ya Allah ka inganta min lahira ta wanda ya zuwa gare ta ne makoma ta take, waj'al hayata ziyaratan li fi kulli khair, ka sanya rayuwa ta zanto daɗi gare ni a cikin dukkan wani alkhairi, waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar, ka sanya mutuwa ta zanto hutu gare ni daga dukkan wani sharri, da zarar na mutu na huta daga dukkan sharri, sharri ya kare kuwa. Da wato ba wanda ya fi annabi iya addu'a, yasa dan mutum ɗauki samfurin addu'ar annabi zai sai ta sai duk abin da kake so ka faɗa ya shiga cikin. Me kake da ma inganta ma duniyar ka, lahirar ka, makomar ka, dukkan sai annabi ya riga ya abin da kawai dole ta za ka kai, ba sai ka zaɓo kalmomin da kanka ba. Dai yanzu da aka cewa wani faɗi buƙatar ka za a biya maka yanzu cikin daren nan, sai ya manta ma da wasu buƙatar. Ya ta tunani da menene da menene, bayan ya faɗa nan jima ya manta da wasu. وعن انس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقول من الله يكفن شيء اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وارزقني علما، وارزقني علما ينفعني. Wato da Allah kasance ya ce Allahumma anfa'ani bima 'allamtani, ya Allah ka amfanar da ni da abin da ka sanar da ni, wa 'allimni ma yanfa'uni, ka sake sanar da ni abin da zai amfane ni, warzuqni ilman yanfa'uni, ka azza ni ilmin da zai amfane ni. Rawahu an-Nasa'i wal Hakim. Nasa'i da Hakim sun rawaito, haka Ibn Majah. A riwayar Ibn Majah ya kara da cewa bayan manzo Allah ya faɗa ne sai ce walhamdulillahi ala kulli hal. Bayan ya faɗi wancan abin da makaranta da to kaga wannan ita ce addu'a ta neman ilimi. Duk mai neman ilimi ga addu'arsa, ba wani abu zai iya rubuta cikin Alqur'ani ya shanye ba. Gashi Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni warzuqni ilman yanfa'uni. Duk wanda ya cikin minti ɗaya ko biyu ya riga ya haddace, sai sai in ka dage kana yin karatu kuma kana yin addu'a, kana yin karatu kana yin addu'a, ba ka yi addu'ar ba ka zauna kana son ka nemi ilimi, ya zaba sunnar Allah ba ka. وللترمذي من حديث ابي هريره رضي الله عنه له. الترمذي يا رويته wannan hadisi daga riwayar Abu Hurairah kusan kusan wannan, wa qala fi akhir ya ƙarshen sa ya ce wazidni ilman alhamdulillah ala kulli hal wa a'udhu billahi min hali ahli an-nar wa isnaduhu hasan. An riwayar Tirmidhi kenan. Sanadin sa hasan ne. Wato ka ƙara min ilimi, alhamdulillah ala kulli hal, dukan yabo ya tabbata ga Allah akan kowane hali ba ya samu kansa ciki, wa a'udhu billahi min hali ahli an-nar, ina neman tsarin Allah daga yin aikata aiki irin na yan wuta, ko daga yin siffanta da wani hali irin na yan wuta. Wa an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama allamaha hadha ad-du'a. Aisha tace manzo Allah ya koyar da ita wannan addu'a. Yace Allahumma inni as'aluka min al-khair kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimtu minhu wa ma la a'lam, wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimtu minhu wa ma lam a'lam. اللهم إني أسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك، وأعوذ بك من شر ما عاذ منه عبدك ونبيك.
Allahumma inni as'aluka al-janna wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa a'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa as'aluka an taj'ala kulla qada'in qadaytahu li khayra. Abin da addu'a take ta Allahumma inni as'aluka min alkhairi kulli, ya Allah ina roƙonka dukkanin alkhairi, da wanda na tuna da wanda ban tuna ba da wanda na sani da wanda kaga duka ce dukkanin alkhairi, ba sai ka ga ta da lissafi ba. Ajilihi wa ajilihi, ajilihi na duniyarsa wa ajilihi da lahirarsa. Domin ajil mai gaggawa duniya kenan, kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadhuru al-akhirah. Ajilihi da alhamza na ƙarshen sa, wato na lahira kenan mai jinkiri. Ina roƙon alkhairi na gaggawa da alkhairi mai jinkiri. Alkhairi na gaggawa shine na duniya, mai jinkiri shine na lahira, dan sai an mutu za a je gare shi. Ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wanda na sani da wanda ban sani ba duk ina roƙon ka shi. Wa a'udhu bika min sharri kullihi, ina neman tsarin ka daga dukkan sharri, ajilihi wa ajilihi, na gaggawarsa da kuma mai jinkirinsa. Ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wanda na sani da wanda ban sani ba. Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka 'abduka wa nabiyyuk, ya Allah ina roƙonka dukkan alkhairin da bawanka manzon annabinka ya roƙe ka shi. Wa a'udhu bika min sharri ma 'aza minhu 'abduka wa nabiyyuk, ya Allah ina neman tsarinka daga dukkan abin da bawanka manzon ka ya neman tsarin ka shi. Allahumma inni as'aluka aljanna, ya Allah ina roƙonka aljanna, wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal, da abin da zai kusantar zuwa gare ka na magana ko aiki. Wa a'udhu bika minan nar, ina neman tsarin ka daga wuta, wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal, da abin da zai kusantar zuwa gare ka na magana ko aiki. Wa as'aluka an taj'ala kull qada'in qadaytahu li khaira, ina roƙonka dukkan wani abin da ka kaddara mun shi ya zama alkhairi ko menene. Wani hadisi a karɓar Ibn Majah wa sahaha Ibn Hibban wal Hakim. Ina ganin idan aka samu masu dabaran cikin mu yau, mutum zai ɗauki wannan babin ne ya ga addu'a nawa zai iya haddacewa cikin daren da kafin gari ya waye. Dan babu alkhairi irin waɗannan addu'o'in da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu alkhairi irin wato bai zo da kai hadisin ƙarshen kaza. Sai ya ce wa akhraj shaykhani ana bi Hurairah, wannan hadisi ne sahihi ne, Ibn Majah da Hakim da ya rawaito shi, Ibn Hibban da ake sun inganta shi. Wa akhraj shaykhani ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatani habibatani ila ar-rahman khafifatani ala al-lisan thaqilatani fil mizan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Imam Ibn Hajar ya ce Bukhari da Muslim sun rawaito daga Abu Hurairah, manzo Allah ce kalimatani, akwai kalmomi guda biyu, habibatani ila Rahman, ababin ƙauna ne su a wurin Allah, khafifatani ala lisan, masu saukin faɗa ne akan harshe, sakilatani fil mizan, suna da nauyi idan an dora akan sikeli. Su ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, waɗannan kalmomin guda biyu. Wannan shine ƙarshen hadisan da Imam Ibn Hajar ya kawo cikin wannan littafi. Kuma suka ce irin yadda yake kyakkyawar buɗewa haka yake kyakkyawar rufewa, wato kullu alaka tsakanin hamdala da tasbihi. Wajen buɗewa ya fara da basmala da kuma alhamdulillah, wajen rufewa sai ya kare da subhanallahi wa bihamdihi kuma subhanallahi alazim. Wato suka ce hikimar da basirar da yake da ita yayi amfani da ita, kowane hadisi da zai kawo zai ce an fulani, sannan da ƙarshe ce a karɓi ko rawahu fulan wa fulan. Amma wannan hadisin sai ya fara da cewa shaykhani sun ruwaito, dan a ƙarshe kawai ya kasance subhanallahi wa subhanallahi da ita yake. A madadin sai ya ce subhanallahi wa subhanallahi sannan ce rawahu shaykhani. Ina fata mun fahimta. Ko ga a nan gurin sai ya kasance shaykhani ya rufe da su, su ko sai ya rufe da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wannan hadisi da shi Imam Bukhari ya rufe littafin sa, shi ne ƙarshen hadisi cikin Sahih Bukhari, al-Jami' Sahih al-Musnad. Idan mutum ya duba shi ne ƙarshe, shi ma sai ya yadda sunnar al-muhaddith al-awwal kenan, amirul mu'minin fil hadith Sahih Bukhari, wato sai ya kasance ya rufe wannan da shi. To abin da dan muka karanta tun daga farkon littafin nan zuwa nan da yau ƙarshen sa, nan dai Ubangiji ta Allah sa mu tare cikin lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah ya yafe mana. Kuma wato alkhairin da nake so in faɗa mana cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da dimbin yawa. Lalle lalle wannan babi na zikiri da addu'o'i ba ƙaramin babi ba ne da ya kamata musulmi ya ba su muhimmanci, ya ba su ina ya khassa, mu yi ƙoƙarin haddace waɗansu daga cikin su. Da yawa ɗan adam yakan samu kanshi cikin matsatsi na rayuwa a matsayin yanayin rayuwar da yake ciki, domin kowane mutum ana jarraba shi da yan adawa a fagen rayuwar da yake ciki. In ɗan siyasa ne da yan adawa, in ma'aikaci ne da yan adawa, in ɗan boko ne da yan adawa, in ɗan kasuwa ne, in ma menene da sauransu.
Kuma za ga abubuwa da dama ana jarrabar ka da su, ko gare ka ko ga iyalinka ko ga wani naka. Wallahi mutum baya da mabuɗin su ko amsar su sama da luzuntar irin waɗannan addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.